Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi kallo ya koma sama. Bayan an cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Najeriya da jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya turo sojojinsa zuwa ƙasar Burkina Faso domin a zo a fara gudanar da abubuwan da ya kamata. Masu saurare, ku yi sannan hankali har ƙarshen wannan labaran namu domin kawo muku dalilin da ya sa wato dai Vladimir Putin ya turo da sojojinsa zuwa ƙasar ta Burkina Faso. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu dawo zuwa wannan labarai na Rasha da kuma Burkina Faso, ba mu ɗan taɓa rahotanni da ƙasar Nijar da Najeriya kamar haka. Bayan an cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da Najeriya kamar da al'amarin sulhu da kuma dai faɗin kai tsakanin ƙungiyar ECOWAS CEDEAO da kuma da AES Sahel, wato dai Nijar, Mali, Burkina Faso, NSP. Masu saurare, a halin yanzu kuma shugaban sojan ƙasar, shugaban 'yan ta'addan ƙasar Najeriya wato dai Bello Turji ya shiga uku ya lalace, domin masu tabbas halin yanzu muddin aka ce wato dai ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso da Najeriya sun haɗa kai domin ga 'yan ta'adda, to tabbas fa ba wani kala wato dai ɗan ta'adda da zai saura ƙasar ta Nijar, walau Najeriya ko kuma Mali ko kuma dai Burkina Faso. Idan kuma muka garzaya zuwa wato dai yankin nan na ƙetare, za ku ji cewa mayaƙan nan na wato dai ƙasar nan ta wato dai mayaƙan ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa sun kashe wani kwamandan ƙasar Hamas a yayin da aka fafata a tsakanin su. Masu saurare, kada dai mu wadata ku da surutu da labarai, bara mu dawo al'amarin ƙasar Burkina Faso da kuma dai Rasha. Wasu rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kwashe sojojinsa wasu daga cikinsu daga ƙasar ta Burkina Faso bayan da aka kawo su zuwa ƙasar Burkina Faso tun bayan da aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da Najeriya game da dawo da harkar kasuwanci da kuma dai harkar ɗanyen man fetur da ayi da alama in Allah ya yarda. Masu saurare, idan kuma muka dawo zuwa labaran 'yan ta'addan da suke damun ƙasar Najeriya, ba za ku ji wasu kalan abubuwan mamaki da tare kuma da abubuwan takaici game da yadda ake gudanar da ta'addanci a ƙasar Najeriya tamkar wani fim ne ko kuma sinima ko kuma gidan kallo. Masu saurare, har yanzu dai al'amarin wato rashin tsaro a Najeriya yana ƙara sake ta'azzarewa sakamakon yadda da ake wato dai fa shiga cikin dajuka da kuma dai fa ƙauyuka ake sace mutane, musamman ma yankin nan na Zamfara da kuma dai fa Kebbi da kuma yankin nan na wato dai fa Katsina. Masu da karkarar makawo ƙarshen labaran namu sai mu tara a cikin labaran namu na anjima don kan kwaso rahotannin namu. Mu huta lafiya.